Wace ce Sayyida Khadija alaihassalam? Sunanta Khadija ‘'yar Khuwailid, sunan mahaifiyarta kuwa Fatima bintu Za'ida. A ruwaya mafi ƙarfi, an haife ta ne ranar 13 ga watan Zulhijja, duk da cewa akwai wasu ruwayoyi daban. Sayyida Khadija alaihassalam ta taso ne a gida mai daraja da mutunci, gida wanda yake da alaƙa ta jini da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ma tana kiransa da ɗan Amina. Tun kafin bayyanar Musulunci, ta kasance mace mai tsarki, tarbiyya da kamala, wanda hakan ya sa ake kiranta da ɗahira, wato mace tsarkakekkiya. Sayyida Khadija alaiha salam ta kasance abar koyi wajen imani, haƙuri, karamci da kuma taimakon addinin Musulunci. Ita ce mace ta farko, ko mu ce mutum na farko, da ta tallafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da sadaukarwa da dukiyarta da rayuwarta domin ci gaban addini. Ku ci gaba da kasancewa tare da SK Press TV domin jin cikakken bayani game da rayuwar Sayyida Khadija alaiha salam a cikin wannan makon na Sayyida Khadija. Me kuka fahimta game da Sayyida Khadija alaiha salam? Ku bayyana mana a comment.